Program ɗin da muke yi gabatar da su ga mai azumi. To, kamar yadda muka tsaya last week ko last episode da muka tsaya, yadda muke bayanin yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halicci mutum da mahimmancin abinci. To, me yake faruwa da azumi in mutum ya fara azumi? Medically dai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halicci mutum ya rayu da abinci. To, tsawon kwanaki nawa ne mutum zai iya rayuwa ba abinci har ya rayu? A research dai, a bincike ya nuna cewa mutum zai iya rayuwa kwana 40 bai ci abinci ba. Sannan mutum zai iya rayuwa 4 days, kwana 4 bai sha ruwa ba. Sannan mutum zai iya rayuwa kwana minti 4 ba iska. So waɗannan abubuwan they are very important: abinci, ruwa, iska. To, matakin da suke kowanne. So Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halicci azumi, ya wajabta mana azumi, ya ce ayyaman ma'adudan, for a period of time, na wani lokaci kaɗan. Ba a ce za mu yi azumi na watanni ba, for a period of time. To, kun ga ya zo daidai da bayanin da masana kimiyya, tunda Allah ya ce kwana 30 ne, su kuma sun ce 40 ne, so a ce akwai sauran days kenan. To, azumi, me muke buƙata a cikin rayuwarmu a azumi? Wani irin nau'in abinci ne? Me yake keeping ɗinmu? In baka ci abinci ba, ka wuni baka ci abinci ba for wannan kwana 30 ɗin, ya ake kake surviving? To, point ɗin shine wannan classes ɗin abincin da na faɗa, wannan nau'ikan abincin da duk abin da kika ci, Allah yana jikinki zai converting ɗin shi into glucose ne. Wannan sigan da kowa baya son siga, baya son siga, baya son siga, shi baya son siga. To, siga shine rayuwarmu, glucose. Saboda glucose shine fuel ɗin ƙwaƙwalwa. Duk abin da muke buƙata a rayuwarmu, komai zai iya comprehending, babban abin da muke buƙata a rayuwarmu shine aikin ƙwaƙwalwa. Idan ƙwaƙwalwa ta bar aiki kuma, ai an taɓu, ko menene will stop. Yanzu kamar kina azumi kin fita, ba yanda za a ce saboda tsabar azumi kin kasa gane gidanku, kin ɓata. Ba zai yiwu ba, saboda ƙwaƙwalwarki tana functioning. To, me yake sa take functioning? Glucose. Kina fara azumi, duk abin da ya shiga jikinki, system ɗin jikinmu, saboda zumunci irin na jiki, jiki zai converting ɗin shi zuwa glucose ne, saboda abin da kike buƙata kenan, glucose. Shi yasa wanda yake ciwon siga, in azumi ya zo, abincin shi, maganin shi ma ya ajiye. Ya danganta stage ɗin da ciwon ka yake. Wannan rashin cin abincin da za ka yi is enough ya modify maka siga. Dama sigan ya yi yawa ne a jiki saboda wannan enzyme ɗin na insulin da wasu ba su da shi. Dama insulin ɗin ne yake rage siga a cikin jini. Tunda Allah ya ce glucose shine rayuwarmu gaba ɗaya, to in glucose ɗin nan ya yawa, ya ake da shi? To, masu ciwon siga ba su da wannan insulin ɗin ne. Dama insulin ɗin ne yake converting ɗin glucose ɗin ya je storing ɗin shi a wani guri. To, su ba su da insulin ɗin. To, shi yasa ciwon sai ya zama na sun zama suna da ciwon siga. Ciwon sigan, wato sigan da yake jikinsu ya yi yawa a circulation, saboda abin da zai tattara sigan ya sa sigan a store ko ya sa sigan a gefe ya dinga ragewa, ba su da shi. To, kaga idan ana azumi, sigan ma ba zai ma yawa ba. So glucose carbohydrate kenan, shine carbohydrate first, a nan ake samun glucose. Idan ana azumi, dama ka fara azumi ya zo ɗaya, biyu, to glucose ɗin jikinka ya fara raguwa. To, sai ya zama na dama ita liver, wato hanta, ana converting glucose a mai da shi glycogen, a saka shi a liver a ajiye saboda for future use. To, idan aka ce azumi ya kai kwana 2, 3, wannan glucose ɗin da aka ɓoye shi a liver shi ake fitowa da shi. Saboda me? Saboda wannan fluid, wannan brain fluid ɗin dai, kamar yadda na faɗa, Brain fuel, wato mai, yadda ake sa mai yadda ake sakawa mai mota, so yadda ake saka mai a mota, to haka ƙwaƙwalwa take buƙatan mai. Kuma mai ɗin da ƙwaƙwalwa take amfani da shi shine glucose. Mutane da yawa za su ce maka ba sa son suga, ba sa son suga, ba sa. Da gaske ne, confirm suga ciwo ne. Akwai other sources ɗin suga, amma dai once in a while suga yana da mahimman amfani. Sigan da muke ci a cikin abinci, akwai fructose, akwai sucrose, akwai lactose. Duk waɗannan, ku yi haƙuri, sunayen siga ne, ba ban san sunan da zan gaya muku da Hausa ba. Sannan uwa uba akwai glucose. Glucose shi ya fi kowanne yawa, kuma shi ya fi amfani a jikinmu. Kamar yadda na faɗa, shi ne brain fuel kenan, da shi ƙwaƙwalwa take amfani. Kamar yadda na bada misali, bayan da za a ce ka ɓata tsabar jin azumi ka manta da gidanku. To saboda me? Ƙwaƙwalwa tana samun abin da take so. To idan azumi ya nisa, bayan an samu wannan glycogen ɗin, an samu glycogenesis, an maida wannan sigan, wannan ya dawo siga, sai ya zama na fat ɗin jikinmu, glycolysis kenan, sai a narkar da fat ɗin, kitsen jikinmu, sai a narkar da shi, special conversion, shi ma wannan kitsen sai zama glucose. Wato Allah Subhanahu wata'ala ya yi wa ɗan adam koma, shi yasa yake cewa ni'imar da ya mana ba ta ƙirguwa. So saboda dai kar a barka haka, hatta kitse za a narkar da shi ya zama glucose, saboda mahimmancin glucose a jikinmu. Komai ya shiga jiki, glucose ake converting ɗin shi. To ina ji a nan za mu dakata. Insha Allah za a ci gaba, za ku ji bayan an narkar da fat ya zama glucose, menene next ake daɗa narkar da shi, shi ma ya zama glucose. A bisa ga ni'ima da luɗufin Ubangiji, jikinmu nan da muka gani ya fi mu zumunci. Kamar mu mata, a ce ƙawa ko wata ta aihu ko ‘yar uwa, a je a tara mata zannuwa, a tara mata. To haka jiki yake. Wanda yake da mahimmanci ya shiga damuwa, shi suke wa taron dangi. Duka system ɗin sai su taru, sai a yi taron dangi, a kawo contribution, a bawa inda yake buƙata don a ɗaga shi. Za mu dakata a nan, insha Allah sai episode na gaba.